Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara kashi ne 21. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara kowace iri ce, amma da ya ƙi fahimta yaran duk da Fulatanci ta yi masa ba Hausa ba, sai haka ma ya dinga ja mata faɗan shi da idan ya fara bai sanya ya shiru ba. Su ma da ta nuna musu makawun su ne da ta yake musu, soyayya da ta samu asali daga samu da rashin sauran yaran da suka dinga yi a baya. Ta nuna musu lokaci zai iya zuwa da Datti zai kasa ba su duk wani abu da za su buƙata, zai kasa kare su daga abubuwan da suka fi ƙarfin ikon shi. Sai suka koma bayan Datti suka laɓe, suna nuna mata akwai rauni a tata soyayyar. Kin fi son Bukar, da dai kin fi son Bukar da mu. Julɗe ta faɗa mata kai tsaye. Sai dai tana ganin a lokacin kamar shekarun shi ba su kai ya fahimci tana son su duka ba. Tana ƙaunar su gabaki ɗayan su, wata irin ƙauna da ba ta da misali. Kawai akwai wani rauni a tare da Bukar da ba su da shi. Akwai wata ƙaunata da Bukar ne yake nunawa a cikin su babu mai nuna mata irinta. Ba wai tana kishi ba ne da yanda suka dinga zaɓar ta a kanta. Kawai shakuwar da take tsakaninta da Bukar ko nisan da ya mata ya kasa da shi haskenta. Kowace uwa tana son yaranta, tana son su daidai da junansu. Hanyoyin da take nuna wannan soyayya ce take da bambanci. Ban fi son Bukar ba, ku duka ina son ku. Kallanta yi kamar bai da ita ba, kamar kalamanta ba su yi masa tasiri ba, amma ya dora kanshi a jikinta. Saboda Julɗa ne, ko faɗa ta yi masa ko faɗa ya ja ta yi mata, zai zo ya dora kanshi a jikinta, kamar yana ba ta haƙuri, kamar idan ya hakan zuciyar shi tana masa sanyi. Ki masa magana dada, Yalwa ta sake roƙonta. Ta ce masa me? Ta ce kar ya aura mata Modibo? Ta ina za ta fara shiga wannan magana? Shiru dai, hakan ya sa Yalwa ta sa bayan hannunta ta share fuskarta tana ficewa daga ɗakin. Idan Dije ta ce ta yi niyyar magana to za ta yi ƙarya, amma da Datti ya dawo sai ta tsinci kanta da faɗin. Ka ƙyale ta Datti, tunda ta ce ba ta san shi, ka ƙyale ta. Ya kamata da kai har su ku fara sauraron juna ko za ku samu maslaha. Sai ya kalle ta, irin kallon da ya sa ta ganin a cikin yaran duka Bukar ne kaɗai yanayi da ita. Ko ne yadda Julɗe yake cin abinci irin na Datti ne, muryar shi ma haka. Akwai abubuwan da Yalwa za ta furta duk da tana mace, sai muryar ta yi mata iri ɗaya da ta Datti. Babu wanda ya isa ya sa a fasa auren nan ko ita da kanta Yalwar. Wani abu da ta ji ya tsarga mata, wani abu da ba shi da kalma. Sai ya haɗo mata da tsoro, tsoro da firgici mai yawa. Yanda suka zo inda suke yanzu, yanda tarin ƙaunar da take tsakanin Datti da su Julɗe ta birkice tana juyawa zuwa haka cikin ɗan lokaci, sai ta ji tana son magana da Abu. Ta ƙudura a ranta washe gari wajen Abu za ta je. Su tattauna akan yadda babu wani abu da yake da tabbas a cikin rayuwa, inda komai yake canzawa abin tsoro ne. Jikin da ta ji ya ɗauki ɗimi cikin wani yanayi da ta kasa fahimta, kamar zuciya tana son sanar mata da komai na gab da birkice musu, kuma babu wanda ya isa ya hana hakan faruwa. Sai a ce jiki ɗaya gare ka, ruhi ɗaya, zuciya ɗaya. Ba musanta hakan Yalwa take son yi ba, tarin tambayoyi ne take da su kawai. Tun daga lokacin da ta haɗu da Kabiru, ta ɗauka wani kaso ne mai girma daga zuciyar ta ya mamaye. Sai da rabuwar ta riske ta cikin yanayin da ta hango, amma bai sa zafin rabuwar ya rage mata ba. Sai ta ji ba mamaye wannan kasan mai girma na zuciyar ta Kabiru ya ba, saboda idan mamaye shi za ta ji alamar shi da ba sa tare. Za ta rantse ko hannu ta ɗora akan kirjinta inda zuciyarta take, tana iya jin faɗin filin da ya bari. Kasan yana tare da shi, da kasan ya tafi yana bar mata filin da ya taɓa zama, sai kuma sauran abin da ya rage mata da yake wani irin ciwo, ciwon da ba za ta misalta ba. Daga sanda ya tafi da shi da kuma wanda ya rage mata, kenan ya haɗa zuciya ƙwara ɗaya kenan a dunkule. Me take jin yana dukawa ƴan uwanta? Da me take son Julɗe? Julɗen da har yanzu idan aka raba ƴar duniyar ta kashi uku, zai kwashe kaso biyu daga ciki. Me yake dukawa dadatta? Baban fa? Me ya karya lokacin da ya raba ta da Kabiru? Me ya karya a lokacin da ya ja mata Allah ya isa, yana ƙara kauranta da wasu maganganu marasa daɗin maimaitawa? Me baba ya karya lokacin da ya tushe kunnuwan shi daga duk roƙon da yake masa akan kar ya haɗa ta aure da Modibo? Ba zai yiwu a ce zuciya ɗaya ce take ɗauke da duk wannan ɓangarorin ba. Zuciyarta da wani sashi ce a gabaki ɗaya jikinta. Ruhin kuma fa, Sano tana jin fitar shi daga jikinta, ya koma gefe na kallon abin da yake faruwa kamar ba su da wata alaƙa. Kuma a lokacin tana jin shige da ficen numfashinta, alama akwai rai a tare da ita. Yanzu kuma fa, yau kuma fa, yau da ta tsallake komai, ta tsallake kowa, a karo na farko kuma ta saka kafarta a wajen maraki ga baki ɗayanta. Yau da tunda ta ɗauki mayafinta, ta fita tsakanin mutane da taron bikinta, ta ji ta bar wani abu da ya girma jikinta a cikin ɗakin nan bayan kalaman dada. Kowane mai rai da zaki gani da tashi kaddarar Yalwa, ba kuma ko da yaushe ba ne abin da kake yake zama shara a wajenka, kuma yana iya juyewa. Shi yasa ake so ka so kaɗan, ka kuma ƙi kaɗan. Ki haƙuri tunda har an zo gaban nan. Dad na da taurin kai na sani, amma yana ƙaunar ku. Idan kika ture saɓanin ƙanƙanin lokacin nan, ke da kanki kin san a kafa duniyar shi babu kamar ku. Yana miki abin da yake gani shine iya gatan da zai iya baki. Tana jin yadda ji ta ƙara sauke murya tana ci gaba da faɗin, idan kin gan shi yau, ki kalle shi, ki kalle shi sosai Yalwa, ki ga yadda yafi ki jin ciwon wannan abubuwan da suke faruwa. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kai ta daga kamar tana ji, kamar kalaman sun yi tasiri a zuciyarta, kamar bata gama yanke hukuncin tsallake ga baki ɗayansu ba. Idan ta ce tunda aka raba ta da Kabiru bata hakura da shi ba, za ta yi ƙarya.
Ba ta son Modibo, ko na rana ɗaya ba ta jin za ta taɓa san shi. Ba ta ƙara sanin ɗaura aurenta da Modibo daidai yake da yanke mata hukuncin kisa ba, sai sadaka bi kafin auren da ta fita. Ta fita da sunan shiga wajen Saratu, ta miƙe hanya ba tare ta san inda ta nufa ba. Iska take nema, so take ta yi numfashi ta ji ya kai mata inda ya kamata ya kai mata. Ta yi numfashi ba tare ta ji kamar kanta zai rabe gida biyu ba, da yanayin da ya cunkushe shi ba. A can ƙasan zuciya ta wata murya na faɗa mata, idan kika ci gaba da tafiya fa shikenan zaki ba komai, zaki guje ma auren Modibo, ki ci gaba da tafiya kar ki juya, kar ki taɓa juyawa. Akwai iska daban, komai zai sauƙi in dai baki juya ba. Ciwon da yake ji zai tsaya in dai kika ci gaba da tafiya. Murya kamar ta ƙara mata bugun zuciya, ta kuma ƙara kafafuwan da sauri cikin tafiyar da take yi, saurin da ya saka ta yin tuntuɓe. Yalwa? Muryar nan ta dake kunnuwanta, muryar shi, muryar Kabiru. Ba wai ba ta jin ta a cikin kanta ba ne ba. Yau dai sai ta kamar sai da ta dake kunnuwanta ne, sannan ta kai wa kanta. Tana sakowa cikin zuciyarta. Ta kada iska a cikin filin da rashin shi ya ban mata. Yalwa, ya sa ya kira yana jin sunan cikin sigar da ta saka ta juyawa. Ta kuwa sauke idanuwanta cikin nashi, tana yawatawa da su kan fuskar shi, zuciyarta ta dunkule waje ɗaya, ta gangaro daga ƙirjin da ta yi ƙasa tana ƙarasawa inda yake tsaye kafin ta tarwatse. Yalwa, wannan karin ya kira da wani irin yanayi mai nauyi. Yanayin da ya nuna a cikin idanuwanta, yanayin da ya daidai da kamar ya kwashe ɓangarorin zuciyarta da ta tarwatse. Ya ririta su cikin hannun shi, ya miƙa daidai ƙirjinta, yana mai mata da ita mazauninta. Sai ta ja wani numfashi ta sauke shi tare da abubuwa masu yawa. A shekara ta yi wa kanta da ta ce ta hango za ta iya rayuwa babu shi. Yaudarar kanta da ta ɗauka akwai wata rayuwa mai sauƙi da ba sa ƙarƙashin inuwa ɗaya a tare. Na kasa Yalwa, na bi zaɓin su, na aure ta kamar yadda suka buƙata. Ya zan yi? Kullum fuskar ki nake nema a cikin tata. Idan dai ƙoƙarin kyautata min, da ki nake son kasancewa, ko da rashin girki zaki min, sai na sake ta, na sake ta jiya ko ya juya min baya yau. Ya ƙarasa yana sauke numfashi haɗi da sake saka idanuwan shi cikin nata. Ya zan yi? Wani irin so ne wannan da lokaci ya kirge zafin shi? Kafatu ta daga masa, wasu hawaye masu zafi na zubo mata. Babu sai ba nake ba ko? Kai ta daga masa, wani abu na tokare mata makoshi na hana kalaman da suke cikin kanta su fito. Shi ma hannun shi ya saka yana rufe fuskar shi da su, kamar hawaye yake nema nashi su zuba, kamar yadda nata suke zuba, ko zai samu sauƙi. Kafin ya dago da idanuwan shi da suka sake launi lokaci ɗaya. A wannan ranar, a wannan tsayuwar, a tsakanin hawayen da bushewar idanuwan shi suka yanke hukuncin da ya kawo su inda suke yau. Su gudu, suka gudu. Ya saka hannun shi cikin nata bayan sun zauna a motar da Yalwa ba ta cikin nutsuwar da za ta ji inda suka nufa. Ya dai biya kuɗi sun kuma shiga. Tana jin ɗumin hannun shi da zuba na ratsawa ta jijiyoyin nata hannun har zuwa zuciyarta da take cike da wani irin hargitsi. Karo na farko da ta riƙe hannun wani namiji da ba muharramin ta ba. Ɗumin su yi mata daban a lokaci ɗaya kuma yi mata kama da wani abu. Wani abu kamar zunubi, wani abu kamar kuskuren da za ta iya yin da na sanin shi a gaba. Wani abu kamar kuskuren da lokacin gyara shi zai ƙure mata. Zan ƙara aure Saratu, ya faɗa mata. Saboda ko babu soyayya zaman su, ta haifa mishi Salim. Akwai tsohon cikin shi a yanzu, tana shirin sake haifo masa na biyu. Tana shirin sake shafe wani daren ko wasu kwanakin a ɗakin da ba za ka jiyo komai banda nishin ta ba, a wahalar da sha, a irin tashin hankalin da ya shiga shi kanshi sai da zuciyar shi ta yi tsalle zuwa makoshin shi ranar da ya ga tana amai. Daga inda yake tsaye cikin firgici ya kasa ƙarasawa wajenta, balle ma ya mata sanni, yake mata ihu cikin kanshi. Wani cikin Saratu, ba kiya tausayin jikinki? Ina kika samu ƙarfin zuciyar sake shafe wasu awannin cikin ciwon na naƙuda? Kamar cikin ita ta bawa kanta shi, ita kaɗai ta yanke hukuncin samun shi, ba shi da wata rawa da ya taka. Sai dai iyalolin da ta yi na wannan cikin ya daga darajar mace a idanuwan shi, ta wani fanni da sai yanzu zuciyar shi ta buɗe ta fahimta. Ƙarfin hali da Allah ya wa mace mai girma ne, ya tabbata idan shi ya sha wahalar da ta sha lokacin haihuwar Salim, da ba shimfiɗa kawai za su raba ba har gida. Ki na fara faɗawa, ya ɗora kamar hakan ya isa ya wanke mata ciwon da ya diran mata. Wani irin ciwo da ya soki ƙahon zuciyarta har abin da yake cikin ta ya amsa. Kishi na ban mamaki na sa har duhu duhu take gani. Ta sani duk fitar da zai sai zuciyarta ta yi ciwo, sai tunani daban ya ziyarce ta. Da wa yake ba mata kanshi? Wace ce shimfiɗa ɗaya da shi yana nuna mata abin da take ɗauka soyayya ce mai tsayawa a zuciya. Wa ya riƙe a jikin shi? Balle kuma ta ji kamshin shi ya bambanta. Ta san wata ta kwanta ƙirjin da ya kamata ya zama wajenta ne ita kaɗai. Hannun shi ita kaɗai suke wurin fa, sai yaron su idan ya ɗauke shi, sai sauran da za ta haifo masa, saboda ita kaɗai Hammadi ya haifa. Ita kaɗai tana da burin cika gidanta da zuri'a da take fatan a naɗe duniyar da wani daga jinin Hammadi a cikinta. Yau kuma abin da take takama za ta nuna wa sauran matan da yake bi, ta yi tunƙaho da shi. Idan hanya ta haɗa su da ta ga Salim, ta nuna musu yadda take da wani ɓangare na Julɗe da a cikinsu babu wanda zai taɓa samu. Yadda jininta da jinin shi suke yawo a jikin Salim ɗin, ta ajiye shi a gefe ta faɗa musu yadda duk kamar ake kowa ya shaida auren su. Kowa tuce zai kira ta da matar shi. Wani abu da babu macen da za ta taɓa samu shine yake faɗa mata za ta raba da wata gidanta, gidansu, wata zai kawo ya saka a ciki. Wace ce? Ta tambaya a tsakanin numfashi. Julɗe wace ce? Wa za ka aura? Ta ƙarasa tana kallon shi, tana so ta ji. Da wa zai raba mata abu ɗaya da ta ɗauka mallakinta ne har abada? Mero ‘yar uwar Bukar ce. Bata san dariya ta kubce mata ba, ba kuma za ta ce ga daga inda ta fito ba.
Dama mana ta saba raba abubuwa da Bukar, ciki har da Hammadi, har da mahaifin da ta taso ta gina nuna wa Bukar kalar ƙaunar da bai taɓa nuna mata ba. Yana cire hannun shi daga abin da yake ci ya tura gaban Bukar ɗin bayan tana zaune a gefen shi. Ta ji yadda uwar rukunta, yadda Abu bata da sunan da take ambata sai Bukar, kamar shine abu mafi kyau da bashi da wani gurbataccen yanayi a tare da shi da suka fara gani a rayuwarsu. Kamar idanuwansu babu yaran da nagartar shi za ta isa idanuwansu, balle har su auna ta da ta Bukar. Tunda daga Datti ya tsane shi ta fara taya shi, saboda a wajenta tsanar da Datti ya masa kawai ta ishe ta. Sai ya haɗa da wani irin kishin shi da take yi, saboda ta tsana raba abubuwan da take tunanin nata ne da wasu. Ta tsana hakan fiye da komai a duniya. Da yanke hukuncin tafiya ta fi kowa murna, ta fi kowa addu'a idan ya tafi kar ya dawo, ya zauna a can har abada, ya fita daga rayuwarsu. Sai gashi lokaci zuwa lokaci sai ya dawo, sai ya ƙara tuna mata da yadda ta tsane shi, ta tsani murmushin shi da kamar bai san wata damuwa a duniya ba. Sanda Julɗin yake masa bai isa ba, bai isa ba sai Julɗin ya auro mata ƴar uwar Bukar. Me yasa babu wani abu na alkhairi da yake tare da Bukar ne? Sanan shi ce ta ku a zuciyarta kamar shi zai ɗauki auren Mira ya bawa Julle. Ka fita Julɗe, ka fita kar ka dawo na wasu kwanaki, ba na son ganin ka wallahi. Ta ƙara muryar tana karyewa. Saratu ya kira muryar cike da wani irin taushi. Haukana kake son gani? Kala haukan da ko a labari baka taɓa cin karo da shi ba? Ka ci gaba da tsaya min a cikin ɗaki bayan na baka zaɓin da bani da shi. Ta ƙarasa cikin wani irin ƙaraji da ya saka shi fita daga ɗakin. Ba dan yana tsoronta ba sai dan abu biyu, cikin da ke jikinta da kuma matsayin da ya san tana da shi a wajen Datti. Datti da yake so ya tsaya masa a wajen neman auren Mero, ba zai so ganin haukan da take kirari ba. Wannan karan babu riba a cikin biye mata. Shi yasa ya fita yana bata lokacin da ta nuna masa tana buƙata, har zuwa lokacin da Datti ya je nema masa auren Mero. Daga mamakin su dukkan su ba hana masa ba. Abinda ban sani ba su duka shine babu yanda Musa bai yi da Mera ba. Har karatun da ya san tana so yayi amfani da shi. Na hakura da karatun kawo, tace cikin wata karamar murya. Sai ya sake koma faɗan da ya bari, yana ɗaukar lallashin da ya ɗauka zai yi tasiri a kanta. Ba za ki sake zuwa marakin nan ba tunda baki da hankali Mero. A daren da ya wannan furucin, safe Mero ta silale ta ban masa gida, tana ɗaga masa hankali, tana kuma tuna masa girman amanar da take a hannun shi. Sai ya biyo ta har marakin, saboda ta tabbata masa za ta zaɓi Julla ne a kansu. Kowane hukunci za su ɗauka a kanta ba zai yi wani tasiri ba. Yaran yin tsoro suke bani Musa, rayuwarmu da tasu ta bambanta. Idan suna son abu babu wanda ya sai tankwara su. Yana son ta, da kaina na yi masa magana ya ce aurenta zai yi. Ni ai mu gode wa Allah da ya ajiye halayen da muke ganin katanga ne da bashi aurenta a gefe. Shine mallakar ta hanyar da duka ba za mu yi da na sani ba. A fuskar Musa zaka ga ba haka ya so ba. Akwai yaron amintaccen abokin shi da yake nuna alama yana son Mero. Yaron dan boko, babansa ma ya faɗa wa Musa ya samu aikin koyarwa a garin Kaduna. Wanda ya taso a ƙauye ya samu ci gaba na barin ƙauyen zuwa rayuwar da ta fita cikin shi inganci, ai abin ai masa murna ne. Sai idan ta tashi a birni za ta ji ya ci bawa kanta zaman ƙauye. A ƙauyen ma da yaron da bincike nuna ko ilimin Muhammadiyya ba shi da wadatar shi, balle kuma na zamani. Ta kowace fuska a ganin Musa mai raba su a auren Julɗa bace ba. Kasancewar shi dan ƙauye ma ba shi ba ne abu mafi girma. Halayen shi da ba su da kyau sun fi komai tashin hankali. Idan bai riƙe ta ba fa, Babu ga idan ya sako ta ba. Musa ya tambaya. Jinjina kai babu gaye. Na yi wannan tunanin, amma ya zami? Sai mu ɗauki hakan shi ma a cikin ƙaddararta kamar haɗuwa da shi. Gara kuma ya fara ƙarƙashin inuwa aure, idan bai riƙe ta ba, babu wanda zai ƙi aurenta. Illar da take cikin ƙin aura mata shi ta fi ta aura mata shi tashin hankali. Zaɓi ne suka yi mai wahala daga babu ga han Musa. Zaɓin da yake wa iyaye da yawa wahala saboda suna hango abin da yaran ba sa hangowa. Suna hango masa zaman aure da mutanen da tsarin rayuwar suka baki ɗaya ba su ɗora shi a nagartacciyar hanya ba. A cikin wannan hangen nesa sai su kasa ganin abin da yake kusa da su, yake gaba da fuskar su, amma idanuwan sun yi nisan kiwo. Zaɓin na yaran ne. A wannan matakin nasiha ƙoƙarin fahimtarwa shine na iyayen. Idan har yaran suka ci gaba da tushe kunnuwansu da rufe idanuwansu daga hasken da ake nuna musu, sai a ba su da duhun, sai a ba su ɗanɗana duk wani firgici da tashin hankalin da yake cikin duhun. Da kansu za su miƙo hannuwa suna neman taimakon iyayen da suka ture daga farko. Zaɓi ne da Datti ya kasa akan Yalwa da Kabiru, ya kasa barin ta kuskuren da yake tunani, ko babu komai kuskuren nata ne. A wasu matakai na rayuwa, duk inda iyaye za su so, duk kuma jinsu, duk kuma shige da ficensu ba za su iya kare yaransu daga wani kuskuren ba. Sai dai su tsaya tare da su bayan aikata kuskuren, su taya su gyara shi idan mai gyaruwa ne, su taya su tabbatar da ba su sake maimaita irin shi a karo na biyu ba, ko kuma su taya su ɗaukar nauyin kuskuren da suka aikata. Sai ne maɗi lokacin auren Julɗan da sauran kwanakin da suka rage mana Yalwa. Sai daren auren ya zo maga baki ɗayansu a birgice, ciki kuma da taraddadin inda Yalwa ta tafi, saboda bayan kayan jikinta da kuma mayafinta ba ta ɗauki ko da allura ba. Daga yammacin zuwa daren babu inda ba a duba ba a cikin ƙauyen Maraki, wanda ma ya ganta ba a samu ba. Haka suka waye gari cikin wannan tashin hankali da bai hana ɗaura auren Julɗan da Mera ba. Saboda Datti ya ce a ɗaura, wani abu ko guda ɗaya ne tafi akan yadda suka tsara ranar. Amma yinin ta ma an yi shi ne wajen karaɗe maƙotan ƙauyen nasu cikin nema da kuma cigiyarta, babu wani labari. Haka Datti ya shigo cikin gidan yana kallon Dije da ta ɗago kanta ta kalle shi. Su duka kamar an ninka musu shekarunsu saboda tashin hankali. Ƙafafuwan shi na rawa ya ƙarasa wajenta, ya riƙo hannunta, hawayen shi na rigan nata zubowa.
A karo na farko yana ɗora ayar tambaya akan abin da ya mai zafi haka. Wanda zunubi na aikata, DJ? Me ne haka? So yadda nake musu laifi ce? Yake faɗi numfashin shi na wani irin fita kamar mai cutar numfashi. Kafin maraki babu wanda zai taɓa fahimtar tashin hankalin da suke a lokacin, sai wanda ya taɓa shiga kwatankwacin halin da suke ciki. Wanda ya taɓa rasa yaro ta hanyar mutuwa, ya kuma duba gabas da yamma, kudu da arewa, yana rasa wani yaron. Wannan karan ta hanya mafi wahala, saboda a tare da mutuwa babu taraddadi. A tare da mutuwa idan ka kalli ƙofa, sai dai wutar tunani, ka san ka fita gawa, ka saka a kabari da ƙasa, ba kuma za ta fito ta dawo ba. Haƙuri ba zaɓi ba ne, dole ne. Yanzu fa, ta ina za su fara? Haƙuri ba zaɓi ba ne a yanzu. Babu shi ma a cikin abin da yake faruwa da su. Yalwa ce, ina za ta je? Yalwa da a cikin maraki ma ba ko ina ta taɓa takawa ba. Ina za su fara neman ta? Sai dai wannan ƙaddarar da tafiyar ta fara, wanda dawowar ta za ta dasa ya tafi wannan. Daƙiƙa, mintuna, awanni, kwanaki, satuka, watanni, shekara, shekara 2. Gani yake kamar idanuwan shi ya rufe ranar da Mira ta tako cikin gidan shi a matsayin mata. Ya buɗe su ya ganta riƙe da rabon da suka samu, ya ganta riƙe da ɗansa Haidar. Ba kan shi aka fara samun haihuwa ba, tun daga Salim ga kuma Fadila, ga kuma wani cikin a jikin Saratu. Dan haihuwar gab da gab take yi, abubuwa da yawa sun faru daga ran daren auren su zuwa yanzu. A cikin wani abubuwan akwai batan Yalwa da har yanzu suke cikin duban hanya don ganin ta inda za ta bullo. Mutum ba dabba ba a waye gari a ce an nema sama ko ƙasa an rasa. Kwanaki 7 bayan bacewarta bai san abin da Dije take ji ba. Haka ma Datti ya shiga gidan ya same su zaune dukansu suna kuka. Babu wanda yake yunkurin bawa wani haƙuri a cikin su. Sai ya juya kawai ba tare da ya ce musu komai ba. Shi ma idan ya fita da safe, hanyoyi kawai yake bi. Inda da kafar shi ta ɗauke shi sai duhu ya fara yi tukunna ya dawo. Ya yi tunanin duniya ko a cikin hirarrakin su Yalwa ta yi wata magana da za ta saka shi fahimta inda take, amma ya rasa. Rabi da kwata hankalin shi na kan ɗaukin ganin Miyar ta zama mallakin shi ne, ga ta a cikin gidan shi. Su kwana su tashi ɗaki ɗaya, amma ba shi da nutsuwar nuna mata tarin ƙaunar da yake yi mata. Akwai abin da zan maka kasa yafe min, Hamma? Ta tambaye shi kwanaki 2 kafin ɗaurin auren su. Cikin mamakin tambaya ya girgiza mata kai. Abin da ne maka wanda ka sani da wanda baka sani ba, da ma wanda zan yi maka a gaba duk ka yafe min. Murmushi yayi, ya san ba ta son Modibbo, amma a cikin idanun da yake ganin wani yanayi na miƙa kai da kuma sallamawa da cewa ba ta da wani zaɓin da ya wuce haƙuri da auren. Auren nan ba shi ba ne ƙarshen duniya ki Yalwa. Ki kwantar da hankalinki. Ni ma na yi nawa binciken, Modibbo ba shi da wani hali mara kyau. Murmushin da ta mai masa ya karya wani ɓangare na zuciyar shi, saboda ta saka shi hasaso masa a ce ya haƙura da auren Mero ko kuma a musanya masa auren nata da wata, duk kyawunta da kyawun halayenta. Sai ji ko mara ki za ta haɗi abu ne da ba zai taɓa yarda da shi ba. Ki yi haƙuri, ya furta da sanyin murya wannan karan. Sai dai dariya, dariya da yake jiyo ta har yanzu, saboda ta zama kamar ita ce dariyarta ta ƙarshe da ya ji. Wanda da nake maka mai yawa ce Hamma, kai dai ka yafe min kawai. Sai yaushe zan ga mai ranka? Ta ƙarasa tana canza akalar zancen. Da ya san ba za a ganta kafin Mira ta shigo gidan shi ba, da ya ja hannunta ya kai ta sun gaisa. Sai dai da ya san za su nemi ta su rasa ɗin a washe gari, da idan ya ta kai ta daga Miran, ba zai taɓa bari ta ɓace wa ganin shi ba, balle har su zo inda suke yanzu. Ƙanwar shi, tilan ƙanwar shi da yanzu yake ƙara fahimtar tarin ƙaunar da yake yi mata. Ba a ganta ba ko? Sarah ta tambaye shi, idanun ta cike tab da hawaye. Kai girgiza mata a karan farko tun da aka fara neman ta, yana jin idanun shi sun ciko da hawaye. Hakan Sarar ta gani ta riƙo hannun shi. Fisgewa yana sa ya girgiza mata kai, ta ƙara riƙowa. Wannan karan tana kamo duka hannuwan nashi. Ina Yalwa za ta je, Saratu? Ina za ta je haka bata faɗa min ba? Auren Mira ya ɗauki hankali na har haka ne? Ta nuna alamun da idona ya rufe ban gani ba. Kai Sarar ta girgiza masa. Ita kanta batan Yalwa ya mai mata gurbin duk wani tashin hankalin da auren nashi ya haifi mata. Mutanen da take so a rayuwarta ba su da yawa. Za ta iya ƙirga su da yatsun hannunta. Yalwa na ɗaya daga cikin mutanen nan. Kuran da ta kwanta, nan da bai kai na yadda Julɗa baya tare da ita akan gadon nasa ba. Bai kai ga yana wajen Mira ba. Balle ta tunanin yadda ranar ne ranar farkon da za ta raba shi da a matsayin miji da wata. Gajiyar yayin da ta ci ta sauka mata ga baki ɗaya bayan ta kwanta. Laushin katifar na saka jikinta amsawa da wani yanayi mai daɗi duk da zuciyarta da take cunkushe. Sai tunanin Yalwa ya sake danne ta. Ina take? A wani hali? Ta samu inda za ta kwanta? A wani irin yanayi? Sai hawaye suka cigaba da saukan mata wani na bin wani. Me yasa ba ta yi magana da Datta akan auren Modibo da Yalwa ba? Daga ko ita za ta iya sauya ra'ayin shi, ko ita zai saurare ta tunda ya ƙi sauraren Yalwa. Babu kalar tunanin da bai zo mata ba. Kafin gaji da suke na kurkusar jiki da ruhin ta su yi galaba a kanta, bacci ya ɗauke ta. Da na saka ido a kanta, muryar Julɗa ta sake kutsawa cikin tunaninta. Kai da girgiza masa tana haɗe tazarar da take tsakaninsu, duk da cikin jikinta ya sake saka masa wata tazarar, yana hana mata riƙo shi jikinta yadda zuciyarta take sanyi. Ka daina, dan Allah kar ka ɗora laifin nan a kanka. Hannun shi ya zame ya tsugunna, yana jin duka gwiwoyin shi sun yi masa sanyi. Da kyar ta samu ita ma ta kai ƙasa, tana zama tana kallon da yake kokowa da numfashin shi kafin ya miƙe. Bata yi yunƙurin masa magana ba, balle ta hana shi. Shi ya shigo ɗakin da kanshi, yana ficewa wajen ɗakin mai ya nufa.
Ya same ta a kwance tana shirin miƙewa, ya bi ta kan gadon ya kwanta a gefenta. "Na gaji sosai," ya furta cikin ƙaramin murya. Sai ta kai hannunta tana ɗorawa akan fuskar shi. Lallashin shi take so ta yi, wani nata bai taɓa ɓacewa ba, ba za ta yi ƙarya hasaso yadda yake ji ba. Kamar jira yake ta taɓa shi, wasu siraran hawaye suka zubo masa. Ƙirjin shi ya nauyi fiye da yadda ya taɓa yi a rayuwar Muhammadi. Akwai bambanci a cikin wannan rashin da wannan. Tunda da shi aka zuba Muhammadi ƙasa, aka rufe shi rub, ya san inda yake. Ko yanzu ya so zai je makabartar, haka ban kabarin ya yi masa addu'a, amma ya dafa ba zai ce ga halin da take ciki ba ko inda take, balle ya fara neman ta. Idan ba a ganta ba fa, ya tambaya. "Za a ganta, za ta dawo," Mira ta ce masa. Bai yadda ba, amma kalamanta sun dan nutsar da shi. Kamar yadda ne samun nutsuwa tare da ita, sai ya waye garin kamar sauran dararen da ya raya tare da ita. Wata irin nutsuwa ce da bai taɓa tunanin ana samu tare da mace ba. Da farko ya ɗauka mun duk da shi tashin hankalin da yake ciki ne na ƙanƙanin lokaci da ya sai dai kamar komai. Batan yalo ba ciwo da ne masa ba, sabawa suke da ciwon. Miran ce daban, ita ɗin da kanta yake jin ta bambanta da duka sauran matan da ya taɓa mu'amala da su. Sai dai me, ya ɗauka ta ishe shi, a zuciyar shi Mira ta ishe shi. Ba shi da wani waje da zai sake saka wata mace kuma da sunan aure. Inda ba haɗa shi aure da Saratu ba, Mira ta ishe shi a matsayin mata. Kawai wata murya ce a cikin kanshi take saka masa alamar tambayar ko akwai wata kamar Mero, ko akwai wadda suka fita. Duk da zai ga wata macen ta wuce, sai tambayoyin sun ci gaba da masa yawo. Kuma su suka sake jan shi ya koma bin mata watanni 6 bayan aurensu da Mero. Bai san tana da kishi ba, sai daren da ya dawo daga sawun labba da jambaki a bayan wuyan shi. "Sai ka nuna min abin da kowa yake guje min da auren ka Julɗe, sai ka shigo min da tambarin ta cikin ɗaki, ba za ka iya wanke jikinka daga daudar da ka kwaso ba, za ka kawo min gado, kana neman haɗa jikina da naka. Ta karasa tana hankaɗo shi daga kan gadon cikin ƙarfin da bai taɓa sanin tana da shi ba. Ƙoƙarin tambayar ta yake yi abin da ta gani a jikin shi, tunda bai san da jambakin ba. Kamar ya tunzura ta, ta ci gaba da hauka kamar wadda jinin suka shafa. Da kire iya riƙe ta, ganin kamar tana neman abin da za ta illata shi da shi. Sai da ya sa ƙarfi sosai tukunna ya iya riƙe ta, sai ta fara wani irin kuka wanda ya rikita masa lissafi. "Na daina, ki haƙuri dan Allah, ba zan sake ba Mero. Ki kalle ni, ba zan sake ba." Yake faɗi na riƙe fuskar ta sa hannuwanta akan nashi tana ƙoƙarin ƙwacewa. "Ba zan sake ba," yake faɗi na maimaitawa. Yana so yadda da kalaman shi fiye da yadda yake so ta yadda da shi. Tana son Julɗe, tana masa wani irin so da kafin ta shigo gidan shi, ta ga wanda Saratu take masa, ta ɗauka ba zai misalta ba. Sai yanzu take haɗiya abin da ta san Saratun ta shanye a shekarun zamanta da shi, take jin ba za ta iya ba, mutuwa za ta yi. Zuciyar ta fashewa za ta yi ta mutu. Saratu ba ta shiga harkarta, idan ita ta gaishe ta za ta amsa, amma idan ba ta yi mata magana ba ko inda take ba ta ko kallo. Idan kuma ta ce ba ta kishin Saratu za ta yi ƙarya. Ga yaranta masu kyau, tana gidan ta haifi Fadila. Ranar farko tana tsakar gida a bakin ƙofar ɗakinta. Saratu ta kai ruwan wanka, amma Fadila ta ƙi barin ta shiga wanka saboda kukan da take yi. "Ko ki kawo riƙe miki ita," ta faɗi. Inda Saratu ta kalle ta sai ta ji tsoro. Sai dai ga mamakin ta kwanto Fadila ta daga bayanta tana ƙarasawa ta miƙa mata ita, ta juya abinta. Ta ɗauka Salim da baya zuwa wajenta ko ta masa magana, Saratu ce ta hana shi. Abin da bata sani ba shine Saratu bata son ta dan so. Inda za a bata zaɓi za ta zaɓi ta bar mata gidanta da mijinta, amma bata da wannan zaɓin. Yara ne ko na rana ɗaya bata saka aranta Mira za ta cutar da su ba. Abu ta wanke mata wannan shakkun daga ranta. Labarai take ji akan kishiyar uwa. Inda za a ba wani labarin yadda Abu ta riƙe ta za ta iya karyatawa, ya ce ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa ita ma ta zaɓi ta shure duk wani mugun labari. Daga rana kuma inda za ta buƙaci ɗaukar Fadila, Saratu ba ta hana ta. Sai ta ji haƙiƙo ta ban mata Fadila. Ba dai ta shiga harkar ta ko kaɗan. "Yar uwata ce Mero, ko ban aure Saratu ba yar uwata ce, zan roƙe ki, ki zauna lafiya da ita gwargwadon yadda za ki iya." Shine roƙon da Julɗe ya mata. Ko shi ya mamaki da a cikinsu babu wanda ya taɓa kai masa ƙarar ɗan uwan shi. Saratu ta fashi mamaki, sai wata kimata da bai taɓa tunanin zai gani ba, ta gina a zuciyar shi, duk da soyayyar ta har lokacin ta kasa samun waje. "Na dina, ba zan sake ba," su ne kalaman shi. Ta haddace su, amma ta daɗe daina yadda da su. Da ta aure Julɗe, ta aure shi da halin shi, amma a ƙasan zuciyarta ta aure shi da nufin soyayya da ta ga yana mata ya canza shi. Ita za ta canja shi, za ta yi abin da matar shi ta gida ta kasa. Sai yanzu ta gane babu yanda za ka canza wanda baya so ya canza. Babu ta soyayya da ta isa canza halayya in har babu niyya. Idan da niyya, soyayyar ko yanayin sai ya zama tsani na canjin. Taimako kawai zai ba shi ba ne jigo. Jigon canji na kowane irin hali shine niyya. Niyyan nan ita ce komai. Idan ta kalle shi ta ji wani ciwo da yake taso mata tun daga ɗan yatsan kafarta har ƙasan zuciyarta, sai ta dinga hasaso barin shi. Ko ta tafiyarta ta huta ta bashi da matan da ya zaba a kanta, akan su iyalan shi. Amma abubuwa da yawa sai su riƙe ta, kalaman shi, nadama shi kowace lokaci ta sake kama shi kamar ba zai ƙara ba. Soyayyar da take masa da take saka ta jin kamar ta yafe mishi, kamar za ta ci gaba da yafe mishi a kullum, musamman da ta samu ciki. Sai kulawa da soyayyar da yake nuna mata saka karu, kamar ba shi da wasu yaran, kamar a tare da ita zai fara samu. Tana son abin da yake cikin ta tun kafin ta san jinsin shi.
Amma kalar soyayya da Julde yake nuna ma abin da yake cikin, sai ya sake ninka mata ƙaunar da take yi masa. Gajeriyar naƙuda ta yi kuma mai sauƙi. Cikin ƙasa da awa 2 har ta gama. Da taimakon Dije da kuma matan babu guda biyu da suka zo, da aka saka mata yaron da a hannu, sai da ta faki idanun mutane ta share ƙwallon farin ciki da ta salalo mata, don kar a ce ta yi rashin kunya. Amma murmushin da ke fuskar ta ya ƙi bacewa, ta kuma kasa daina kallon shi. Addu'ar ta amsa akan yaron da ya ci sunan Aliyu, take kuma kiran shi da Haidar. Yayi kama da Julde, yayi kama da sauran ƴan uwan shi Salim da Fadila. Ta kuma ci albarkacin Haidar, Salim na zuwa wajen ta saboda yaron. Duk da sai ta yi masa magana 50, sai ta ji sa'a zai amsa ta su biyu. Zai ɗaga kai ya kalle ta sai ya daƙo na fuska. A yin shekarun shi yana nuna alamar kamar baya son hayaniya, kamar sautin ta yayi masa yawa a cikin kunne. Da wani lokacin za ta ga idan baƙi ta yi, ‘yan uwanta daga gidan Babuga, yana zaune a ɗakin, zai ta kai ɗan yatsa kunnen shi kamar mai son toshe hayaniyarsu. Ƙarshe zai riƙo gefen zaninta yana nuna mata Haidar. In ta ɗauke shi zai tashi ya fice daga ɗakin. Tana son yaron yadda yake komai nashi kamar ya girmi shekarun shi, komai ma a tare da shi. Tsayin shi, nutsuwar da za ka gani a fuskar shi da rashin son hayaniyar shi. Har ta ji daɗi yadda Saratu ba ta yi mata katanga da yaran nata ba, bata kuma yi musu katanga da nata yaran ba. Za ta so zumuncin su ya ɗore. San mata hango inda lokaci ya saka ma alaƙar sa aya ba. Kamar inda bata yi tunanin zaman ta Julde ba mai ɗorewa ba ne ba. Shi yasa ta ƙara miƙe ƙafafuwanta ta sake buɗe zuciyarta tana karɓar sabuwar soyayya da Julde yake nuna mata sanadin Haidar. Kulawar shi kamar ba zai ƙara ɓata mata rai ba, kamar saɓani ba zai sake shiga tsakaninsu ba. A duk lokacin idan ma ya koma halin shi, to yana iyakacin bakin ƙoƙarin shi wajen ɓoye mata. Hakan ya yi mata, kar ta ji kar ta gani kuma. Ba ta son duk wani abu da zai zo ya birkita mata kwanciyar hankalin da ta samu. Laraba ta nutsa ta zo mata, shi yasa bata hango Juma'a da za ta zo da wani abu aka san abin da Larabar ta wanzar mata ba. Tana zaune a ƙofar ɗakin ta tana kallon Haidar da take jin kamar a cikin zuciyar ta yake rarrafe da yake yi. Wani shi na cika mata zuciya. Kimin addu'a, akwai abin da nake shiryawa idan har ya tabbata za mu ban Maraki. Mira za mu koma Kano ko dan sa Haidar. Ina so ya sami ilimin da ban samu ba. Ina ji kamar ba za su mori tarin dukiyar da nake da ita a ƙauyen nan ba. Sai ta tsinci kanta da hasasun mafarkin shi, ita ma ko ba su ban Marake ba, ta yi makanta alƙawarin Haidar sai ya sami ilimin addini da na boko. Sai ya cika mata burinta ta watsar saboda soyayyar Julde. Assalamu alaikum. Ta ji muryar da ta roƙa mata aminci, amma babu amincin a tare da ita kwata-kwata. Zuciya tana dunkulewa tana gangarawa ta tsaya a daidai kafafuwan Talatu. Kafin ta ɗaga ta kalle ta, ta cogalo ɗaurin ɗan kwalin ta gaban goshi. Mayafinta akan kafaɗa. Fuskarta ta sha kwalliyar da ko cikin dare ka farka sai ka ganta a fuskar Talatu. Da cingama a bakinta da take taunawa cike da duniyanci. Talatu ita ce autar su Musa da riƙonta ya koma hannun shi tun farkon auren shi. Shekaru 8 ta baiwa Meru. Lalacewar da Musa ya ga za ta yi, shi yasa shi mata auren da ta kaso a watanni 4 kacal da yin shi. Bayan nan auren ta 4, har da na farko 5. Na ƙarshen ne Mira tana da cikin Haidar ta ji labarin Talatu ta kaso shi ma. Ko da tana gidan Musa, idan Talatu ta kaso auren ta fi kowa shan wahala. Haka kawai ta ɗauki karan tsana ta ɗora mata, kamar kishi take da ita. Duk wani abu da za ta gani a wajenta in ba ta raba ta da shi ba, sai ta samo irin shi sak. Ko ɗinki mai ratai sai Talatu ta yi irin shi. So ɗaya suka haɗu tunda Miran da ya aure. Tunda so ɗaya ta je ganin gida da ta yi 40 ɗin Haidar. Ki kuma duk bokon sai kika ci baya? Kika bar birni kika tafi ƙauye aure? Yadda Talatu ta yi magana da za ka rantse ba ƙauye ba ne asalinta. Mira murmushi kawai ta yi bata tanka ba. Ta dai kula da yadda Talatin take ta kallon Haidar. Tunda kaya ne masu kyau da tsada irin na birni Julde yake bayarwa a siyo musu. Daga ita shi da suke a ƙauyen sun fi Talatin kyawun gani. Yau dai gani a gidanki, cewar Talatu, tana tsugunnawa ta ɗauki Haidar. Sai Mira ta kasa amsa mata sallamar da ta yi mata. Ta kasa koda yi mata murmushi saboda zuciyarta na gaya mata zuwan Talatu ba alkhairi ba ne a wajenta. Saboda Talatu ba ta da wani dalili da za ta kawo mata ziyara tun daga Kano har Maraki. Hasashenta gaskiya ne, hasashenta bai yi mata ƙarya ba. Zuwan Talatu daidai yake da hargitsewar gidan aurenta. Duk inda ake faɗa mata rashin tabbaci na rayuwa ba ta taɓa yadda ba. Idan misali aka yi mata da mutuwa, sai wasu tambayoyin su cunkushe mata. Ko idan mai lafiya ya shiga halin rashinta, mai dukiya ya rasa dukiyarsa, sai a dinga faɗin rayuwa kenan ba ta da tabbas. A cikin wannan abubuwan ba ta ga dalilin da za a kira rashin tabbas ba. Rai ne dai kowa ya san baƙo ne a duniya. Iya lokacin da aka ɗiba masa na buƙata yake jira, haka duniyar ita ma aro ce aka baiwa wasu zababbun mutane. Lafiyar ma haka, babu abin mamaki dan an rasa ɗaya a ciki. Dama tun farko an san da rashin tabbacin su. A cikin jerin abubuwan da Mira ba ta ɗora rashin tabbaci shine auren Julde. Duk inda kowa yake da shakku a kai, duk irin maganganun da aka dinga faɗa mata, tana saka kafafuwa tana turewa. Duk irin da halayen shi ba su sauya ba, kamar yadda ta yi tsammani. Da hannun shi akan fuskarta, idanun shi cikin nata ya ce, "Ina son ki Mero, halaye na nawa ne. Kar rashin canza sai saka ki ɗauka son ki bai kai ba ne. Ina son ki, ko na miki laifi kar ki manta ina son ki. Ko da ban faɗa miki kullum ba, ko da wasu ranakun ban nuna miki aikace ba, ina son ki. A kowane ne za mu tsinci kanmu Mero, son ki na daga cikin abin da nake jin zai kasance tare da ni har ƙarshen rayuwata ko da komai ya bani."
Kalamai shi suka zauna mata kamar yadda bata manta da amsar da ta bashi ba. Halayenka ne ƙarshen abin da zan duba a zamantakewar mu. Zuciyata taka ce, ka sani, kowa da isa da ni ya sani, saboda akan soyayya ka na fara nuna musu ba su isa da ni ba. Halayenka ba za su saka in baka ba, yanda ba su saka ni kin fara rayuwa da kai ba. Ashe ba shi kaɗai ta yaudara ba, har da kanta, har da zuciyarta ba ta taɓa hango mata halayen shi za su yi muni ba. Ba su taɓa hango mata bakar ranar da za ta kafa mata tarihin da ba ta fatan ya maimaita kanshi ko da a mafarkinta ba ne. Ƙanwan mahaifiyata Julɗe, muryar ta koma cikin kunnenta da wani irin yanayi, kamar ruhinta ya bar jikinta ya koma gefe, yana son gangan jikinta kaɗai ya tabbatar da abin da ta gani. Tunda Talatu ta zo gidan kwanaki 2 da suka wuce ba ta da sukuni, ta daina tsama tsakar gidan, saboda haka kawai take son ta ta ganin da Talatu za ta yi wa Julɗa. Sai dai yau ɗin girki ya zagayo kanta, ba ta da wani zaɓi, tare da Talatu suka fito da safe. Duk wanda ta yi fama da ita akan za ta yi aikin da ita kaɗai. Duk kwana biyun da ta yi ita kaɗai take musu girkin da za su ci. Ba ta ga dalilin da zai sa yau ɗin za ta tsira taya ta ba. Yana da sake ƙasa da murya da suka gaisa da Julɗe ya mata wani iri, ta daga kai ta kalli Julɗe, sai dai idanuwan shi akan ta suke. Ya ɗe gidan shi waje ɗaya cikin wani yanayi da take yawan gani a fuskar Salim idan ta yi masa magana, kamar a takure yake, kamar yana so ya roƙe ta da ta gan shi ta ƙi ganin shi, ta gan shi kar ta kula shi. Abin da bata sani ba shine ba gidan da Julɗe fara ganin Talatu ba. Yana da riƙe fuskokin mutane, shi yasa yana shigowa ya ganta, ya san ba shi ba ne karan shi na farko. Duk da akwai sauyi a tare da ita, wannan Talatin ta ƙara wayewa. Kwana yana tunanin inda ya taɓa ganin ta, sai washe gari da ya zo fita ta tare shi tana dubu-dubu kan miyar ta fito. Cikin hanzari ta ce mishi, "Ba Fulatinin je tawon ba ne? Ko ba kai ba ne na taɓa gani a ɗakin ta?" Raba ta yi wuce, kwakwalwar shi na yi mishi tariyar turaren shi a sabon gari, a tsakanin ɗakunan matan da ya yi mu'amala da su. Yana tuna J-Town, wata yarinya ɗan garin Jos, da ake wa laƙabi da sunan garin da ta fito ɗin. Ya tuna inda ya santa yanzu. Dan ta matsa duk da inda yake zaune a ɗakin J-Town, ta ɗora kanta a kafaɗar shi tana riƙo hannun shi. Ta sauke murya tana faɗa masa kalaman da yake tsammanin da su take amfani wajen karkatar da hankulan maza a kanta. Su sake mata jikinsu da bakin aljihunsu da yadda ta ga dama da su. Alhamdulillah, to yanzu zakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku yi hakurin rashin zuwan labari jiya, na san wasu sun jira, hakan ya faru sakamakon rashin lafiya da ne kuma, amma alhamdulillah jiki ya yi sauƙi. Wanda bacci ya ɗauke ni ban samu na saka muku labarin ba duk da an riga ma an yi aikin tun kafin jiya. Amma kuma hakan ya saka yau na saka da safe. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like, comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba.